أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Na'am, bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Wa'annan harfa sun kasance wato mabuɗai ne daga cikin mabuɗan surori na Alƙur'ani mai girma. Da idan ka ɗauko tun daga suratul Baqara za ka sami ire-irensu. Alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, sad, nun da makamantansu. Ɗaya daga cikin magabata wato Mujahid. Mujahid yake cewa wato wa'annan harfan ya kasance mabuɗai ne daga cikin mabuɗan surori. Sannan Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce alif lam mim wato suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Imam Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa. Amma dai ƙarshe duka wannan ya kasance wato ƙoƙari ne na fassara Alƙur'ani mai girma, wanda malamai na komawa da cewa Allahu a'lamu bi muradi, wato Allah Maɗaukaki shine mafi sani game da abin da yake nufi da waɗannan harfofi. Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Shin mutane sun yi zaton cewa za a bar su dan sun ce sun yi imani wa hum la yuftanu, alhali ba za a jarrabe su ba? Dan sun ce sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala sai a ƙyale su, babu jarrabawa a tare da su. Jarrabawa wato game da mashaqatu taklif, shine nauye-nauye na rayuwa na iyali. Wannan jarrabawa ne a yayin da za ka kasance wane na ƙarƙashinka, wance na ƙarƙashinka, kana da mata kaza, kuma kowannensu wato ya ta'allaka da kai. Kai ne abincinsu, kai ne makarantansu, kai ne kula da lafiyansu. Wannan haƙiƙa jarrabawa ce mai girma. Ko hijira, a lokacin da sahabbai suka kasance wato a farko-farkon musulunci, an tsangwame su tsangwama sosai wanda ana neman rayuwarsu. A lokaci guda Allah Maɗaukaki ya umarce su ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Mutum yana ganin mahaifarsa ya tsallake ta ya batta, kuma babu wani shiri ko tunanin cewa za a dawo wannan waje.
Wannan haƙiƙa jarrabawa ce. Mutum na kasuwanci, Annabi ya umarce shi cewa ya bar wannan kasuwanci, ya bar garin nan, ya koma cikin garin Madina. Ta yiwu wani ma bai san kowa ba a wannan garin. Wannan haƙiƙa jarabawa ce mai girma. Haƙiƙa jarabawa ne. Sannan da abubuwa na sha'awa na rayuwa, za ka so kaza, ka ji ran kana son kaza, amma a ce maka Allah Maɗaukaki baya so, ya haramta. Wannan jarrabawa ce. Kana ganin abu gashi ran kana so ya aikata, amma ka ji an ce maka Allah Maɗaukaki ya haramta haka. Wannan jarrabawa ce mai girma. Sannan da ayyuka wanda Allah Maɗaukaki ya ɗora maka, kamar kiyaye sallah, kamar wannan azumi na ibada da muke gabatarwa, haƙiƙa jarrabawa ce. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kun zo kuna rayuwar duniya ne domin Allah ya jarrabe ku wane ne mafi kyawun rayuwa. Sannan da musibu daban-daban na rayuka, na dukiyoyi, dukkan wannan jarrabawa ce. Jarrabawa ce. Kuna zaune sai ku ji an ce wane ya rasu. Kana zaune sai ka ji an ce yau mahaifinka babu shi, ya rasu. Ko mahaifiya ga ta nan ta rasu, ko ɗanka a ce yau ga shi nan Allah Maɗaukaki ya ɗauke shi. Wannan jarrabawa ce. Jarrabawa ce mai girma. To Allah ya jarrabe ka, ya ga shin ya za ka yi da wannan jarrabawa. Domin Allah Maɗaukaki ya tantance wane ne mai tsarkake zuciyarsa daga ainihin munafunci. Allah Maɗaukaki ya jarrabe ku ya ga wane ne mai tabbata a cikin addininsa, wanda baya karkacewa daga gare shi. Lallai ire-iren ayoyi sun bayyana mana haka. Allah yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Shin kuna zaton cewa za ku shiga aljanna ne haka kawai? Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhalin kwatankwacin abin da ya shafi waɗanda suka gabace ku bai shafe ku. Allah ya ce masatkumul ba'sa, damuwoyi ya same su, sun rasa ina za su sa kansu, damuwa na rayuwa, wadarra da tsanani, tsanani, ai farin abinci ka ga babu, a shiga matsala na kuɗi ka ga ka tashi baka da ko sisi, matsala na abinci ka ga babu, wadarra babu tsaro, kamar yadda muka kasance a baya, a ce yau ga Boko Haram, ka ji bom ya tashi a waje kaza, ka ji can an harba wani, ta kai ga mutum zai fita daga gida yana yin sallama, ko mu dawo ko ba mu dawo ba. Wannan jarrabawa ce, jarrabawa ce. Ta kai ga za ka shiga mota da ka je wani matsaya za a tsayar da ku a fito da ku, a ce kowa ya fito, sai an yi caji ko akwai mai ɗauke da bom. Masallaci za ka je gidan aminci, amma za a ce ku yi layi sai an caji. Jarrabawa ce, jarrabawa ce. Yabluwakum ayyukum ahsanu amal.